Shi shugaban ƙasar da muka zaɓa ba, kasancewa haka abin yake, amma ba laifi ba ne. Matarsa mece ce? Kirista ce. Kuma saboda yana santa, 'ya'yan da suka haifa ma ta yi converting ɗinsu inda me zuwa Kiristancin. Illa ce ko ba illa ba ce? Muƙaddara ita arniya ce, 'ya'yansa ya kamata su zama arna? To shi yasa na yi magana akan cewa wannan matar alamunta ya nuna tana da ƙarfi a gidan. Abin da yake faruwa, shi ba malamin addini ba ne, musulmi ne. Ita kuma a Kiristancin ba fasto ce. Kaga kenan za ta dinga yi masa yaran mai wa'azi, karantarwa, ka buɗe littafi da bayani. Da haka za ta ƙwace su ko ba za ta ƙwace su ba? Shi kuma ba da wannan kasuwancinsa, siyasarsa sirrin jaye abin da yake kai. To wannan bayanin wasu ba sa son a yi shi. Munafukan Allah, sai mun faɗa. Dalili, so muke a san illa kuma a yi maganin illa kafin faruwarta. Farko addu'an mu, Allah ya musuluntar da wannan matar tasa. Allah ya sa 'ya'yansa gaba ɗaya su biyo shi kan addininsa. Wannan ai aikin da ya kamata a gabansa kenan. Wannan aikin da zai yi yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi ne fiƙihun da ya sa musulunci ya yadda ka auri kitabiyya ɗin, don ta ga kyakkyawar ɗabi'ar musulunci ta faɗo. Yanzu a harkar siyasarsa, duk inda ya je tana bin sa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ki bi shi a sallah mana, ranki ya daɗe, ki haƙura ki sallah ma. Ko ba haka ba ne ba? Ki ga 'ya'yanki sallah is very good, very vital and important. There are many aims in salah. Salli ya amatallah, ta sallah mana. Tinubu, tell her, pray, pray. Ko ba ka ba ne ba? An bayyanta. Kaga babban dalili, yanzu gashi mutanenta sun kaurace masa ko ba su kaurace masa ba? Sun yaƙe shi ko ba su yaƙe shi ba? Kuma kowane ɗan adam ya fi jin maganar addininsa sama da wa? Sama da kowa. Ni da kai muna da abin da ya fi uwa da uba a gurinmu? Amma Allah ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ya ka ce? Fala tuti'huma. Kar mu yi wa iyayenmu biyayya in za su samu saban Allah. Ku ce ɗaya. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, a al'adar Bahaushe, idan ya aurar da yarsa zai mata nasiha, me yake cewa? Ki bi mijinki sau da kafa, duk abin da ya ce ki yi, ki yi, in dai ba saban. Kun ji dalili? To yanzu wannan matar tasa, duk yanda take son sa da duk yanda take bin sa, addinin ta ne a gaba sama da shi ko ba shi ba ne? To yanzu dan na ce ya lura da matarsa, na yi laifi saboda wa'annan dalilan? Kaga wanda zai ga laifi na, ashe jahili ne, bulkumi ne, ba gidaje ne. Ka je kai muraja'ar kanka. Yana da buƙatar ya sa ido na gaske akan iyalinsa. Na farko, ya dage da yi mata da'awa da fahimtar da ita. Mu kuma muna nan muna taya shi addu'a, Allah ya karyar da zuciyarta ta shigo musulunci, sai al'amura su fi kyau. Amma in ba haka ba, za ta yi tasiri ta taimaki addininta, za ta yi tasiri ta taimaki mutanenta, za ta yi tasiri ta taimaki cocinta. Kuma duk in shugaban ƙasa ya gama da kowa, ita zai je ya bawa awa 6, awa 7 suna ganawa kullum, kuma sai in baya gari. Da Allah, tana da tasiri ko ba ta da shi? To mu kuma yanzu tasirinta zai zo ya taba mana addinin mu. Za mu so haka? Yanzu wannan fa da abubuwa da dama da suke wuyansa, nan da wata 3 za su dawo wuyansa. Suna fa da yawa, wanda ko kana so ko baka so sai ka bi a hankali, saboda mukullin ƙasarka da dukiyar ƙasarka za ta dawo hannunsa. Ha antum ula'i tuhibbunahum, Allah ya ce me? Wala yuhibbunakum. Su kuma ba sa son ku. Su kuma ba sa me? Ni ne na faɗa? Allah ne ya faɗa. Ku kuna son su, su ba sa me? Ba sa son ku, ba sa son alaka da ku, ba sa son su tarayya da ku. Amma in ba ma munafunci ba, yaya za a yi a ce wai ɗan Legas ya ƙi zaɓar Tinubu ya zaɓi Peter Obi?
Obi a Lagos? Amma yau da ka ɗaga mutum ɗaya da shi ne ya gina Lagos, ya taimaki 'yan Lagos, wa ake ɗagawa? Tinubu. Amma duk wannan ba sa kalla, me suke kalla? Addininsu. Dala yan uwa, kuna fahimta? Ha antum ulai tuhibbunahum wala. Amma yanzu tun da ya zo da sunan musulunci, to a Lagos ba faɗuwa yi, suka juya ma baya. Karka manta fa, gwamna in aka yi a Lagos sai Tinubu ya sa hannu. Amma wannan karin suka bashi kunya. Da haka ina gode wa Allah da ya sa shi kansa Tinubun ya ce 'yan arewa su ne suka yi min rana. Daga cikin wanda suka fi kowa yi mai rana akwai gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na biyu akwai Badaru Talamis. Na uku daga cikin wanda suka fi masa rana, wanda suka tallaba masa har ya kawo wannan gajin nasa, shi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima. Wa'annan tsayawa suka yi tsayin daka, ba za su irgu ba, suna da yawa. Ni na san profesoshi wanda suka hana kansu bacci akan wannan tsarin. Ni na san malaman da suka hana kansu sukuni akan wannan. Kuma alhamdulillahi ya gamsu 100% mutanensa ba su yi shi ba. Mu nan 'yan arewa musulmi mu muka yi shi. Mu ma kuma ba iyawan mu bace, yin waye? Yin Allah ne.